أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka kira da majalisin kawo, Allah ya kansa da rahama. A wannan yammaci na 14 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiyya. A mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Alwajiz a fi fiqhi sunnati wal kitab al-aziz na Abdul Azim ibn Badawi, wanda a satin da ya gabata mun tsaya muna nan a cikin babu na nawaqidul wudu, babin abubuwan da suke warware alwala. Kuma na san mun ɗauki abu na farko, ma kharaja min as-sabilain. Mun ɗauki abu na biyu, an-nawmul mustagrik. Ya kuma za mu ci gaba daga mai namba na uku. يقول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: ومن نواقض الوضوء زوال الأكل بسكر أو مرض. Iya daga cikin abin da ke warware alwala shine gushewar hankali ta hanyar maye ko ta hanyar rashin lafiya. Misali, mutum ya je ya sha abin maye, hankalinsa ya kau, to alwalarsa ta kare. Haka idan rashin lafiya ta sa hankalin mutum ya kau, to wannan shi ma alwalarsa ta kare. Malam ya ce li anna dhuhula inda hadhihi al-asbabi, domin gushewar hankali ta hanyar waɗannan dalilai, ablagu minan naumi, yafi tsanani, yafi isa akan bacci, tunda bacci zai karya alwala. To haka ma idan hankalin mutum ya gushe da maye ko hankalin mutum ya gushe da rashin lafiya, shi ma wannan zai karya masa alwala. Domin shi kansa bacci abin da ya sa ya warware alwala, saboda yana gusar da hankalin ɗan adam, har ɗan adam yayi wani amma da bai san yayi ba. Muna gane ha? Abu na huɗu, masul farji min ghairi ha'ilin idza kana bi shahwa. Mutum ya taba farjinsa, ya taba al'aurarsa, mace ko namiji, ya taba al'aurarsa bayan yayi alwala amma da sha'awa dan ya ji daɗi ya taba, to wannan alwalarsa ta kare. Wanda wani yana ma kenan idan ba da sha'awa ya taba ba fa, yana wanka hannunsa ya taba al'aurarsa, yana wani abu hannunsa ya taba al'aurarsa ba da sha'awa ba, to kaga wannan ba zai iya karya mai alwala ba. Misali, ka je wanka ka yi alwala, a garin yin wankanka sai ya zanto kuma ka je ka taɓa al'aurarka, to kaga wannan tunda ba da sha'awa ba ne ba zai karya ma alwala ba. Amma in ka taɓa, gashi ka taɓa, shi sai ce masul farji, shine mutum ya taɓa farjinsa min gairi ha'ilin, ba tare da wani abu a tsakani ba kamar tufafi. Idan kana bi shahwatin, in ya kasance da sha'awa, to alwala ta karye. Malam ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, man massa dhakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi al'aurarsa to lalle wannan ya sake alwala. Muna gane ha? Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, hal huwa illa bad'atun minka. Wannan wani ne wa Annabi sallallahu alaihi tambaya cewa mutum ne ya taɓa al'aurarsa bayan yana da alwala, yaya zai yi? Annabi sallallahu alaihi ya ce ai al'aurarka ba wani abu ce face tsoka daga jikinka. Da haka wannan hadisin nabi abin da yake nunawa, yanda zaka yi alwala ka taɓa kanka, alwala ka tana nan ko ba ta nan? Tana nan. Ka taɓa ƙafarka bayan ka yi alwala, alwala ka tana nan ko ba ta nan? Haka idan ka taɓa al'aurarka ba da sha'awa ba, to ita ma alwalar tana nan. Wannan a nan wannan hadisin yake aiki. Amma hadisin man masa dhakarahu falyatawadda, wannan kuma yana magana idan ka taba ko kika taba al'aurarki a lokacin da kike alwala, amma kin taba ne ko ka taba ne don jin daɗi, don sha'awa. Mun gane?
Shine ma'anar man massa dhakarahu falyatawadda. Cewa duk wanda ya shafi azzakarinsa ko al'aurarsa to ya sake alwala. Malamai suka ce idan da sha'awa ka taba. Amma faɗinsa hal huwa illa bad'atun minka, wannan ka taba ne amma ba da sha'awa ba, da haka alwalarka tana ina? Tana nan. Fa huwa bad'atun minka, ai tsoka ce daga cikinka. In lam yaktarin bil massi shahwatun, idan lokacin da ka taba din babu sha'awa. Li'annahu fi hadhihi alhala, domin a cikin wannan halin yumkinu zai yi tashbihu massil udwi bi massil udwi akhar. Wannan kawai zai yi a kamanta cewa ai kawai daidai ke da ka taɓa wata gaba a cikinka. In dai ba sha'awa, daidai ke da ka taɓa kanka, daidai ke da ka taɓa ƙafarka, daidai ke da ka taɓa hannunka, kaga alwalarka tana nan. Shi yasa ya ce wannan zai yi a siffanta shi kawai da taɓa wata gaba da wata gaba in ba sha'awa kenan, min aljismi, daga ciki. Bi khilafi ma idza massahu bi shahwa, amma sabanin idan mutum ya taɓa farjinsa ko al'aurarsa da sha'awa a lokacin yana alwala, fahina idin, a wannan lokaci, la yushbihu massuhu massal udwi al-akhar, ba za a siffanta taba al'aura a wannan lokacin kuma ba za a kwatanta shi da kuma taba wata gabar ba, domin wannan al'aura ce gurin sha'awa ne kuma ka taba da sha'awa din. Ita ko cin gabar ba gurin sha'awa ba ce, ina batan mun gane. Da haka ga inda sha'awa ba za a hada ba. Li'annahu la yaktaruna adatan bi shahwatin, domin wata gaba ba wata gaba a jikinka ba za ka zo ka taba hannunka nan gurin ka ce ka taba shi da sha'awa ba, ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Al'aurar ka ne ce kaɗai za ka iya taɓa da sha'awa. To inda sha'awa ka taɓa, alaular ka ta kare. In ba sha'awa, alaular ka tana nan. Wa hadha amrun bayyinun kama tara, wannan al'amari ne bayyananne kamar yadda kuke gani. Abu na biyar da yake karya alwala, aklu lahmil ibli, cin naman raƙumi. In ka ci naman raƙumi sai ka sake alwala. Li hadithil Bara ibn Azib, saboda hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama ya faɗa cikin hadisin Ibn Majah da Sunan Tirmidhi cewa tawadda'u min luhumil ibli, ku sake alwala ko ku yi alwala idan kun ci naman raƙumi. Wala tawadda'u min luhumil ganami, amma in kun ci naman dabbobin da ake kira alganam, su ne jinsin tinkiya da akuya. Ma'ana ka ci naman tinkiya ko na rago ko na ɗan taure ko na akuya, wannan ba sai ka sake alwala ba. Amma in ka ci na raƙumi ko na raƙuma, to wannan kuma dole sai ka yi me? Sai ka sake alwala. Mun gane wannan? Wa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a atawadda'u min luhumil ghanam? Shin ya ma'aikin Allah, na sake alwala ko na yi alwala idan na ci naman dabba? Wace irin dabba? Tinkiya ko akuya, rago ko ɗan taure? In na ci waɗannan nau'i na nama, shin zan sake alwala? Qala in shi'ta tawadda. Manzo Allah ya ce gana ma sai kai, in ba ga dama ba ba za ka yi ba. In ka ga dama ka sake, in ba gana ka wannan ba wajibi ba ne. In ka sake abu ne mai kyau, in ba ka sake ba kuma alwalar da ke da ita da ita ma ta isa. Muna gane ha? Shi sa ya ce in shi ta tawadda wa in shi ta la ta tawadda. In ka zo kai alwala, in ka so kar kai, wannan kana da dama, amma in ka je kai sallar ka haka yayi. Qala atawadda'u min luhumil ibli? Yace to in na ci naman raƙumi ko ya ma'aikin Allah, na sake alwala? Qala na'am. Sai manzo Allah ya ce eh, tawadda min luhumil ibli, ka sake alwala ko ka yi alwala idan ka ci nama na raƙumi. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Abinda za mu fahimta nan, cin naman tinkiya ko akuya ko rago ko ɗan taure, wannan baya sa mutum ya sake alwala, haka ne? Amma in ya ci naman raƙumi ba zai sake alwala. To waɗannan su ne abubuwan da suke warware alwala ta ɗan adam. Ga su nan abubuwa ne guda biyar kamar yadda malam ya lissafo. Wannan ya kawo mu zuwa ga wata gaba da malam ya mata suna da ma yajibu lahul wudu. Ma yajibu lahu wudu, abubuwan da in dai zaka yi su dole sai kayi alwala. Ma yahrumu ala al-muhdith, duk mutumin da bai da tsarki kuma ba zai yi su ba. In zaka yi su sai da alwala, In baka da tsarki ba za ka yi su ba. Abu na farko shine as-salatu. Ba a yin sallah sai da alwala. In ko baka da tsarki, sai ka yi tsarki sannan kai alwala sannan ka zo ka yi su. In kana da tsarki ko ba za ka yi su ba sai kana da mai, sai kana da alwala. Shine abu na farko, sallah. Ba za ka zo baka da alwala kai sallah ba. Shi yasa wani littafi da muka da muna karanta qawaidi ko aka ce duk wanda ya sallah ba shi da alwala da gangan to ya kafirta. Haka suka ce. Amma duk mutumin da ya alwala ya yi sallah da gangan ba alwala, ya san bai da alwala ya zo ya yi, to wannan ya kafirta? Bai kafirta ba. Sai dai ya izgilanci ga sallah ɗin. Shi ko izgilanci ga addini dama menene? Kafirci ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai ce me? La ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. In ka izgilanci da addini ko da wani abu na addini, to wannan kafirci ne. Muna gane? Amma yanzu mutum ne ya tara student din sai yana karantar da su. Sai ce bari in koya muku yadda Annabi sallallahu alaihi yake yin sallah. Ya shiga gaba bai da alwala, ya koya musu yadda ake sallah. Wannan ya zama kafiri? A wannan ba kafiri ba ne. Muna gane ha? Shi sa malam ya ce as-salatu. Sallah. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah ya ce ya ku dan da kuka imani, idza qumtum ila salati. Muna gane ha? Suka ce idan lafazin idza ya zo sai fi'ili madi ya zo, to ana nufin mudari. Amma in idh ya zo sai kuma mudari ya biyo baya, ana nufin mai madi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi'alfin min almala'ikati murdifina ko murdafin. Kaga duk wannan yana nufin madi, yayin da kuka nemi tanyo ka kun gama nema kenan, yayin da suke ma makirci. Muna gane ha? To nan da aka ce idan kun tashi za ku yi sallah, faksilu wujuhakum, sai aka fara koya muku alwala, wanke fuskar ku. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, wanke fuskar ku da hannayenku zuwa gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kanku, wa arjulakum, sannan ku wanke kafafunku. Qira'ar wa arjulikum shine ku shafi kuffinku, kamar yadda za mu karanta a gaba. To saboda wannan ayar Allah ce in dai an tashi za a yi sallah to ai alwala. Kaga ba a yin sallah sai da me? Sai da alwala. Ba wanda zai zo yi sallah kawai babu alwala. To idan mutum ya ɗauka yana da alwala sai kuma ya je sallah a haka, daga baya sai ya tuna ya zai, sai ya sake, sai ya alwala ya sake sallarsa. Dan ba a yin sallah sai da me? Sai da alwala. Wali kaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, kuma saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin. Allah baya karɓar sallah matuƙar babu tsarki. Duk wanda ya sallah ba tsarki, sallarsa ba ce ba. Wannan tsarki na fitsari ne da bayan gida da janaba da al'ada na mata, ko kuma a'a tsarki ne na alwala. Misali, mutum ya yi fitsari bai tsarki ba, ya je ya sallah, ko da ya alwala wannan sallarsa ba ce ba. Ko mutum ya yi bayan gida bai tsarki ba, ya je alwala ya sallah, ko bai alwala ba, sallarsa ta yi ba ce ba. Mutum yana da janaba sai ya je ya tsarki, ya yi alwala, ya zo ya sallah, sallarsa ta yi ba ce ba, saboda akwai janaba a jikinsa. Mace ce ta yi al'ada ta gama, ba ta yi wankan al'ada ba, muna gane, kawai sai ta yi tsarki, ta Allah ta yi sallah, sallah ta yi ba ta ba. Da haka duk abin da ke jikinka na tsarki sai ka yi shi. Sannan kuma in ka yi shi shi kaɗai ba zai baka damar ka zo ka yi sallah ba, sai ka yi mai alwala. Sannan in ka yi sallah, sallah ka ta yi. Abu na biyu da ba a yi sai da alwala, at-tawafu bil baiti, dawafi a ɗakin Allah.
In dai za ka yi dawafi a ɗakin Allah, sai ka yi shi da alwala. Muna gane ha? Wannan dawafin na wajibi ne ko ba na wajibi ba? In dai za ka yi dawafi a ɗakin Allah kana so ya karɓu, sai ka yi me? Sai ka yi alwala. Sai ya zama kana da tsarki kuma ka yi alwala. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, at-tawafu bil baiti salatun. Yin dawafi a ɗakin Allah sallah ne. Yin dawafi a ɗakin Allah, yin dawafi a ɗakin Allah sallah ne. Dawafi kamar sallah yake, inji Annabi sallama. Illa anna Allah ahalla fihi al-kalam, sai dai shi dawafi Allah ya halatta ai magana kana yi. Kuna dawafi kai da abokinka kuna addu'a, sai ku dan yi magana. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma a sallah kana ganin ga ka da abokinka, ga ka da ɗanka, ga ka da waye, za ku yi magana? Ba za ku yi magana ba. An ce tunda aka saukar da ayar hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, daga nan aka hana magana a sallah. Ba a magana a sallah. Duk wanda ya magana a sallah ya lalata sallarsa matuƙar ba buƙata. Amma akwai buƙata ta shari'a kuma zaka iya magana kuma sallah ka tayi. Muna gane ha? Kada ko hadisin Zulyadaini ko? Manzala sallama sallah mai raka'a huɗu sai yayi guda biyu. Da haka sai ya tambayi Annabi sallama yake cewa, ya ma'aikin Allah, shin mantuwa aka yi ko kuma sallar ce yanzu aka rare ita raka'a biyu? A wannan ai ba sallah bace, magana ce. Aka yi faɗa. Mantuwa aka yi ko kuma an rage sallah an dada ita biyu? Mantuwa aka yi ko kuma an rage sallah ne an dada ita biyu? Manzala ce na manta ne. Sai aka cika, aka yi sujudu sahwi, shikenan sallah ta yi. Zuliya dai ne ba a ce ai maganar da kai ta lalata wannan sallar ba. Inda buƙatar magana ta gyaran sallah wannan babu laifi. Haka motsi ma a sallah inda dalili babu laifi, amma ba dalili akwai laifi a ciki. Muna gane ha? To da haka dawafi daidai yake da sallah. Ma'ana dawafi a ɗakin Allah kamar sallah ne, ma'ana sai da tsarki da alwala ake yi. Illa anna Allah ahalla fihi kalam, sai dai Allah ya halatta ayi magana a lokacin da ake dawafi. Wannan zaka iya magana da dan uwanka, kila ma ka hango shi a nesa, sai kai sauri ka zagaya, assalamu alaikum wa alaikum assalam, ashe kana nan? Wallahi ina nan. Sai a ci gaba da dawafi, duk inda ya kamata ya addu'a ya addu'a, duk inda ya kamata a daga hannu a daga hannu, duk inda ya kamata a sumbanta sai a sumbanta, kamar yadda shari'a ta nuna. Muna gane ha? To wajibi ne in za ka yi sallah sai da alwala, wajibi ne in za ka yi dawafi sai da alwala. To karatun Qur'ani ba wajibi ne in za ka yi karatun Qur'ani sai da alwala? Ba wajibi ba ne, amma da za ka yi da alwala yafi. Muna gane ha? Da za ka yi da alwala ɗin da yafi. Malam ya ce ma yustahabbu lahu alwudu, abin da in za ka yi shi ake so ka yi alwala. Me yake nufi? Me bambancin ma yajibu da ma yustahabbu? Idan aka ce ma yajibu, me alwajib? Duk aikin da ya zama wajibi shine ka'ida ce za ka kula da ita. Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku. Wannan shine a taƙaice. Duk abin da in kai Allah zai baka lada, sifa ta farko kenan. In baka yi ba Allah zai baka zunubi. Sai ya haɗa wannan requirement ɗin guda biyu. In kai za a baka lada, in baka yi ba za a baka zunubi. Sunansa me? Wajibi. Yanzu kamar sallar magriban nan, in kai Allah zai baka lada ko ba zai baka ba? In baka yi ba fa ba zai baka ba. Ashe sallah wajibi ce. Kamar biyayya ga iyaye, in kai wa iyayenka biyayya Allah zai baka lada ko ba zai baka ba? In ka saba musu ba, zunubi. Kaga biyayya iyaye wajibi ce. Ɗaukar responsibility na ƴaƴanka, cin su da shan su da suturar su da tarbiyyar su, idan kai Allah zai baka lada, in baka yi ba Allah zai baka zunubi, zai baka zunubi. A kai ka ɗauki burden da responsibility na yaranka ta fuska ci da sha da sutura da tarbiyya, wannan wajibi ne. Shi sa addinin musulunci ce in ba za ka iya ba kai aure. In dai ba za ka iya kula da ci da sha da sutura da makarantar yara ba daidai ƙarfinka, to kar ka je kai aure ka haifar wa society matsala.
Eh mana, ai duk yaron da baka bashi abin yi ba, baka kula da haƙƙinsa ba, to ka gan shi a fanɗare kar ka je kar ka damu, dan kai ka ja. Muna gane wannan yasa Allah Tabaraka wa ta'ala hatta aure ce in ba za ka iya ɗaukar nauyin aure ba kar ka yi har sai Allah ya baka wadata. Shi malam Bahaushe gani yake aure dole ne. Mai laifin mutum da ya mutu bai aure ba? Ba ni laifi a cikin inda zai iya kare kansa ba sai yayi ba. Ina jin na taɓa ba mu labarin littafin Abu Ghudda, al-ulama al-uzzab alladhina atharu al-ilma 'ala az-zawaj. Al-ulama al-uzzab alladhina atharu al-ilma 'ala az-zawaj. Malamai ne gwagware wajen 37 ya kawo su a cikin wannan littafin, wanda suka ga neman ilimin su ba zai bar su su kula matan su ba, to da su auro matan su cutar da su, to gwanda su hakura da auren. Da haka 36 daga ciki maza ne. Akwai Ibn Taymiyyah a ciki, akwai Imam Nawawi a ciki, akwai mai tafsirin Al-Kashaf Zamakhshari, akwai Ibn Jarir tabari da sauransu. Duk wannan ba su aure ba. Akwai mace ma Karima bintu Ahmad Al-Marwaziya, ita ma bata aure ba saboda ilimi. To kamar yadda kulawa da ilimi kaga dai abu ne mai kyau, ba zai baka ka iya kulawa da iyalinka ba, shi yasa suka haƙura da aure. Ha kai ma in ba za ka iya kulawa da tarbiyyar ƴaƴanka da cinsu da shansu da suturarsu ba, kar kai aure ka haifo su ka zalunce su, kar kai. Da haka ba shi ya so ya tara ƴaƴa ko ya tara mata, sai ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wai duk wani mai takawa a bayan ƙasa wai arzikin sa yana gurin Allah. Ai Allah ba ce zai baka arziki kawai kana zaune ba. A wajen samun arziki Allah ce fabtagu indallahi rizq, ku nemi arziki a wajen Allah. Ma'ana ka tafi kai jako, ka tafi kai kasuwanci, ka tafi kai aiki, ka tafi kai kaza, amma ka sani ba wannan sana'a ce za ta baka aiki arziki ba, zai baka Allah. Amma shi kuma Allah sai ka yi riko da sababi. Saboda akwai wani hadisin Hausa dan baya cikin littafi, wani mutum ne wai zai samu Annabi sallama ya ce wai talauci ya dame shi, sai Annabi ya ce mai kai aure. Ya ƙara dawa ya ce ai talaucin nan fa ya ƙara ƙarfi, ya ce ƙara aure. Da Allah mutumin da talauci ya dame shi ina zai samu kuɗin sadaki? An yi samu kuɗin sadakin ci za a yi ɗaya matar, ko ba haka ba? Ana dai kawo labarin wani malami, kuma wannan labarin ya dace da nassi. Wani bawan Allah ya zo samu malamin ya ce akar makalla talauci ya dame ni, ya ce je ka aure. Da ya aure sai ya dawo ya ce masa talaucin nan fa har yanzu yana ne, ce to sake ta. Ya ce a talauci ya dame ni a matakin farko ka ce na aure ta, talauci ya dame ni a mataki na biyu ka ce in sake ta. Ya ce ai aya biyu ce. Ɗaya ta ce da ya magana akan aure sai ce in yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadli. Waɗanda suka yi aure ɗan talakawa ne, saboda wannan auren Allah zai azurta su. Yace na ɗauka kana cikin wannan ayar, amma da na ga baka samu arziki ba, to na san kana cikin wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Kana cikin waɗanda idan an rabu sai Allah ya wadata kowa, amma kun zauna tare da talauci ne zai kashe ku. Amma Allah ya ce ayin an rabu wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min sa'ati. Idan kuka rabu sai Allah ya azurta kowanne daga wadata, daga yalwar Ubangiji. To kaga wannan ya dan fi kama da nasi. Amma mutum ya zo ya ce talauci ya dame shi ya ƙara aure, to da me zai auren? Da me zai yi? In gaban mutum talauci ya dame shi, ko dai bai da sana'a, ko kuma sana'a ba ta samun kuɗi ba ce, ko ya ɗora kansa nauyin da ya fi ƙarfin abin da yake samu, to talauci sai ya same shi. Muna gane ha? Kana aikin kana samun yan 60,000, 70,000, 100,000, to ga mata ɗaya za ka yi. Dan 100,000 ba ta riƙe mata biyu ba. Ɗaya mana. Za ta riƙe? Na'am? Ba za ta riƙe ba. Yanzu ana yin salari ka sai shinkafa 40,000, saura 60. Ka sai taliya, ka sai makaroni, ko da suna da sauƙi za ka sa 15,000 a nan gurin. Kaga 55 ta tafi. Tana buƙatar kuskus, tana buƙatar fulawa.
Tana buƙatar kaɗan sai kifi ka sai nama ka sa a cikin fridge da a 100,000. Ga kuɗin cefa ne, kai kuma ga kuɗin za ka ringa zuba mai a babur ɗinka ko a motar ka kana zuwa gurin aiki. Da Allah muna gane ha? To idan an ce mustahabi ba ina razana ku ba ne, wannan reality ne. So da yawa matasa ba a gaya muku cewa in za ku yi aure akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Da haka yaro yana gani ya fara zuwa kasuwa yana samun 1,750, 1,500 sai ce zai aure. Da kwan na gaya muku gaskiya. Bari na gaya muku wani abu. Bari na gaya muku wani abu. Kun ga mace? Mace da kuke ganin ta ya isa. Wata mace inda ka san tsohon mota haka take. Kaga tsohon mota kullum sai ka sha mai. To kana cikin shan mai shan mai sai ta ɓaro ma aikin 50,000. To ita ma haka mace take. Kana ba ta 1,000 tana ɗan yin cefane, kuna cin abinci, kuna kaza, wata sai zo ma da matsalar 25,000. Wata sai zo ma da 50,000. Haka take. Shi sa wani bawan Allah ana ba mu labari. Yana zaune da matarsa sai ta yaji. Da ta yaji shi bai je ba, su ba su da ita ba. Sai kamar bayan wata 2 sai wani abokin sai tambaye shi ya ce ashe wancan ta yaji? Ya ce shegiya har na yi ɗinki. Da tana nan wata biyun nan ba zai ɗinki ba, sai dai ita ta yi yaran ta si. Lala ba haka ba? Allah shirye da mu. Idan aka ce ma yustahabbu, abin da ake nufi abin da an so. Shi ko mustahabbi shine ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Duk abin da in kai za a baka lada, in baka yi ba ba za a baka zunubi ba. Shine mustahabbi. Yanzu kamar sallar duha. Waye sallar duha a nan yau? Ba wanda yi? Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma sun ce wata dattijai ce. To kaga yanzu muna da mutum biyu da suka yi sallar duha a nan gurin. Za su samu lada ko ba za su samu ba? To sauran da ba su yi ba za su samu zunubi? Kaga salatul duha a ce mustahabbi ce. Amma yana da kyau mutum yayi. Manzo Allah ya kira ta da salatul awwabin. Sallar mai komawa ne zuwa gurin Allah da da'a. Ba dai bai ba ne a ce a sati ba kai sallar duha sau uku sau huɗu ba. Ba ta tsofaffi ba ce, ta mai son shiga aljanna ce. Za ka yi raka'a biyu ko huɗu ko na makamancin wannan. Ana yin ta daga lokacin da rana ta fito zuwa kafin rana ta zo tsakiya, kamar ƙarfe 8 misali zuwa ƙarfe 11. Wannan lokacin ake son a yi ta. Tana da lada mai yawa, kar ka zama baka yi. Ba dole ba ne sai ka yi kullum, amma duk lokacin da ka tuna ya alwala kai sallar ka raka'a biyu, Allah zai baka lada. Allah ya sa mu dace. An gane mai mustahabbi ko? To abin da aka so a yi alwala, abu na farko shine zikrullahi azza wa jal, ambatan Allah, kuma afdalu dhikr shine mai alqur'ani. To ana so in zaka yi zikirin Allah to kai alwala. Li hadithil muhajir ibn Qunfudh annahu sallama ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatawadda. Shi al-muhajir ibn Qunfudh yayi sallama, sorry, yayi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzon Allah yana alwala. Sai ce mai assalamu alaikum. Falam yarudda alaiha hatta tawadda'a. Manzon Allah sallama bai mai da wannan sallamar ba har sai da manzon Allah ya gama alwala. Faradda alaihi, sai manzon Allah ya masa mai, sai mai da sallama ya ce wa alaikumus salam. Wa qala, sannan sai manzon Allah ya koyar da shi wani ilimi. Yace innahu lam yamna'ni an arudda alayka, ya ce ba wani abu ne ya hana ni mayar ma da sallama ba a lokacin da kai mun, illa anni karihtu an adhkura Allah illa ala tahara, dan ni ina kyamar na ambaci Allah in ba ni da tsarki. Shi yasa ne sauri na gama tsarkin alwala sannan na ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. To in dai zaka ambaci Allah ana so ka yi alwala, zaka yi zikiri, zaka yi karatun Qur'ani, ana so ka yi alwala. Muna gane dan kai mu'amala da Ubangiji a lokacin da kake cikin mai tsarki. Annaumu, haka in mutum zai kwanta bacci ana so ya yi alwala. Kar ka ringa zuwa kana kwanciya kamar wata dabba. A'a, ka yi alwala sannan ka ambaci Allah.
Inda zaka yi bacci an so ka yi alwala ka ambaci Allah. Lima rawahu al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. Saboda hadisin al-Bara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, saboda abin da shi ya rawaito. Qala, ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ataita madja'ak, idan ka je kan shimfidarka, idan ka je kan, mana in zaka je kan shimfidarka, fatawadda wudu'aka lis-sala, sai kai alwala irin alwala sallah in zaka yi bacci. Thumma taji' ala shiqqika al-ayman. Mataki na farko nan ladubban kwanciya bacci shine alwala. Mun gane? Kar ka yadda ka kwanciya ba alwala. Na biyu kuma in za ka kwanta shine ka kwanta a tsagin jikinka na dama. A tsagin jikinka na dama za ka kwanta. Thumma qul, sannan sai ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaik ragbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, fa in mutta min laylatika fa anta 'ala alfitrati waj'alhunna akhira ma tatakallamu bi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Abinda ka faɗa shine a cikin addu'ar, bayan kayi alwala kuma ka kwanta ɓangaren jikinka na dama, zaka ce, ya Ubangiji, ni na miƙa kaina zuwa gare ka. Ya Ubangiji, na fuskanto da fuskata zuwa gare ka. Ya Ubangiji, na jingina, na farlanta al'amari na zuwa gare ka. Ya Ubangiji, na jinginar da bayana zuwa gare ka, kai ne kaɗai madogarata. Muna gane ha? Kuma na yi haka ne ragbatan, dan kwaɗayin abin da ke wajenka na rahama, wa rahbatan, dan tsoron abin da yake wajenka na azaba. La malja'a wala, ba mafaka, ba matsairata daga wajenka sai dai mutum ya zo gurinka ta hanyar da'a da imani. Ina fatan mun gane. Yace, ya Ubangiji, amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sannan na yi imani da annabinka da ka aiko. In mun kalli riwayar cikakkiya, za mu ga da ya zo gurin bi kitabika alladhi anzalta, shi Albara da ya zo karantawa, da ya zo gurin wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai canja ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai manzo Allah sallama ya ce, a'a, ba haka na koya ma ba. Duk da cewa ar-rasulu yana sama da annabiyu, saboda duk wani ar-rasulu annabiyu ne, amma ba dukkan annabiyu ba ne ar-rasul, ba dukkan annabi ba ne manzo, amma dukkan manzo annabi ne. Kaga ya ɗauke mai daraja karama ya sa mai daraja babba, amma manzo Allah ya ce ba haka na koya ma ba, saboda shi addini sai kai shi yadda annabi sai salama ya koyar. Muna gane yadda annabi ya koyar da addini haka zaka yi shi. Shi sa yanzu kila za ku ga wayansu a media suna sa bidiyon wani malami. Malam ya ce in kai shekara, in kai nafila raka'a 100 ba lada, waye saka? In kai la ilaha illallah miliyan 1 ba lada, waye ya saka? Abin da ya faɗa daidai ne, amma ta yadda za a gane wannan jawabin shine, ai zikiri kala biyu ne. Zikiri kala biyu ne. Akwai zikiri mai adadi, akwai zikiri mara adadi. Muna gane ha? Akwai zikiri mai adadi, akwai zikiri mara adadi. To duk zikirin da ya zama mai adadi ne, to za ka yi shi ne iya wannan adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Shi ku annabi sallama bai taɓa koyar da zikiri mai adadi da ya wuce 100 ba. In dai hadisi ne ingantacce, baka isa kawo inda manzon Allah ya ce ga wani zikiri mai adadi da ya kai 101 ba. Allah ya sa mun gane wannan. To sai magana akan zikiri mara adadi. To ai bai da adadi, kai ma bai kamata ka ƙirga ba. In kana ta yi, misali yanzu ka ɗauko la ilaha illallah, la ilaha illallah kana yi. In mai adadi za ka yi, manzon Allah ya koyar da mai adadin ta 100 ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, 100. Amma in za ka yi ba adadi, to kar ka ƙirga. Sai kai tayi, kai tayi, Allah zai baka lada, kai tayi, kai tayi, Allah zai baka lada. In kai miliyan 1 za ka samu lada, in kai miliyan 2 za ka samu lada, amma kar ka ƙirga.
Domin Annabi bai taɓa ƙirgawa zuwa miliyan 1 ba, bai taɓa ƙirgawa zuwa miliyan 2 ba. Da Allah mun gane nan? Haka sallar dare in za ka yi mai adadi, manzo Allah baya wuce raka'a 11 ko nawa ko 13. Amma ya faɗa hadisin sai ya ce ya ce menene salatul laili mathna mathna, sallar dare biyu ce biyu ce. Wasu malaman suna ganin in kai ta yin biyu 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 kafin alfijir ya keto, ko ma nawa kai, wannan sallah ta yi. To abin da wancan malamin yake nufi shine in kai da adadi, to sai dai ka tsaya iya adadin da shari'a ta koya ma. In kuma ba adadi za ka yi, to kai ta yi, amma kai ma kaka ƙirga. Allah ya sa mun gane. To da haka a nan ma tunda manzala ta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, tunda ta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, to kaga abin da zai sa wa bi nabiyyika alladhi arsalta, in ka karanta wannan addu'ar lokacin da ka kwanta, manzo Allah ya ce fa in mutta min lailatika, in ka mutu a cikin wannan daren, fa anta ala alfitra, to kai kana kan hanyar fitra ta addini, zaka mutu ne mumini. Mai hukunci wanda ya mutu mumini? Aljanna. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Sai ce waja'alhunna akhira ma tatakallamu bi. Wannan addu'ar ta zama ita ƙarshen magana ka a wannan daren. Muna ganewa? Ko da kuna tare da uwar gida kuna hira, to sai kun gama hira da uwar gida sai ka karanta wannan, sai kama baccinka. So ake wannan ta zama ita ce magana ka ta ƙarshe. Da zaka mutu, zaka mutu ne akan fitra, ba inda zaka she ina sai aljanna. Bari maimaita addu'ar. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika ragbatan wa rahbatan ilayk, la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Lalle ka haddace wannan addu'a ce ta kwanciya bacci, wacce kuma idan ka kwanta wannan baccin, inda zaka mutu a wannan, zaka mutu akan fitra. Muna gane ha? Abu na uku da aka so a yi alwala, abu na uku da aka so a yi alwala shine aljunubu. Kar wani ya ce ai an ce nan mai janaba ake nufi. Muna gane ha? Mai janaba ake nufi. To me ake nufi a nan gurin shine mai janaba idan arada an ya'kula aw yashrab, idan mai janaba yana so ya ci ko ya sha, aw yanam ko ya bacci. Mutum ne yana da janaba a jikinsa, amma sai yake so ya ci abinci, ko yake so ya sha, ko yake son ya bacci, aw yu'awid al-jima', ko kuma yake son ya sake yin mu'amala ta aure da iyalin shi. Mutum ne ya sadu da iyalinsa, kaga ya zama mai janaba. To amma a duk lokacin da bai kawar da wannan janabar ba, yana so ya ci abinci ko ya sha ruwa ko dai wani abin sha, ko kuma yana so ya yi bacci a haka, ko kuma yana so ya sake tarawa da iyalinsa. Kaga waɗannan abubuwan guda huɗu, to an so in zai yi su yayi alwala. Da Allah mun gane? Mutum ne ya sadu da iyalinsa, ko ba zai yi wanka ba, amma ga waɗannan abubuwan guda huɗu sun bujuro masa, zai iya yi ci ko sha ko bacci ko ƙara saduwa da iyali. To abin da ya kamata ya shine mai ya je yayi alwala. Allah ya sa mun gane. Me yasa? Ka san ita sunna haka take, ana ma abu sai a kama dalili, ba wani gani a mafarki ba. Muna gane ha? Mafarki nan ka gani a mafarki, wannan kai ya shafa, amma ba addini ba ne. Ko addini ne? Kowaye shi sa wani bawan Allah wata rana wani ya ce yayi mafarki da Annabi sallama ya ce mai je guri kaza zai samu dukiyar nan da mutane, wannan binnanniyar dukiya ta mutanen jahiliya da dacan duk ma sun mutu, amma sun binne dukiyarsu a gurin. Manzo Allah ce daidai guri kaza zai samu a mafarki, arrikaz. Ko bayan Allah ya je ya haka kuma sai ya samu. Mafarki ya zama gaskiya ko bai zama gaskiya ba? Ya zama gaskiya ko? Mutumin yana zuwa ya samu wani malamin musulunci, Izzuddin Ibn Abdussalam, sai ce mai ga abin da annabi ya ce in je guri kaza a mafarki zan samu kaza, amma kuma shi in ka samu dukiyar rikazi zaka ba da 1 over 5. Amma da ya zo gurin mutumin ya ce na je na samu dukiyar, amma a mafarkin annabi ya ce kana ba da wannan 1 over 5 ɗin da ake bayarwa. Manzo Allah ya ce, Izzuddin Ibn Abdussalam ya ce a wannan ko baka isa ba. Manzon Allah da ya tafi shari'a ya bar mana, ba mafarki ban mana ba.
Mu dai abin da muka sani, in ka samu dukiyar rikazi, in ka samu dukiyar rikazi a shari'a kana bayar da khumusi. Muna gane ha? Kana bayar da khumusi. Haka manzo Allah ya tafi ban mu a shari'a. Tunda kai mafarki kuma kace ya ce kakka bayar, to ba annabi kai mafarki da shi ba, dan manzon Allah ba zai zo mafarki ya rubuta shari'ar da ya shekara 20 da wani abu yana kafa ta ba, aka fasa mai kai, aka cire mai haƙuri, aka mai kaza, ka zo ka ce a rubuta ta. Muna gane ha? Kamar ta wanda na ga yana ba da wani istighfari a cikin bayanin nasu ba, yana shi wannan istighfarin in baka izinin nan, baka dan cin dukiyar mutane, baka shan giya, to wannan zunubin zai cinye ladanka in ya rasa da kaga wannan ba za mu yarda da kai ba. Allah ya ce kada a yi zina, kada a ci dukiyar mutane, kada a sha giya, kai kuma ka zo ka ce kana da wani istighfar da zaka ba mu sai mun yi wannan sannan zai zauna. Har ya kake yi? Dala baka ba. An Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana junuban fa arada an ya'kul aw yanam tawadda'a wudu'ahu lis-salah. An karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza kana junuban, in manzon Allah ya kasance da janaba, ma'ana yana da janaba a jikinsa, fa arada an ya'kul, kuma sai ya so ya ci abinci, aw yanam, ko ya bacci kafin ya wanka, tawadda, sai manzon Allah ya alwala wudu'ahu lis-salati, irin alwalarsa ta sallah. Ka kai ma zaka me yake so kai shine kai alwala. Amma mutum nawa ne da janaba a jikinsa kawai zai sa uwar gida ta kawo abun kari, ba alwala ba kuma ya ɗiba? Kaga wannan kuskure ne. Sai ya yi alwala ko da ba zai wanka ba. Haka abin sha, haka bacci, haka sake komawa ga iyali din, ana so a samu alwala a tsakani. Dala mun gane? Wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhasa lil junubi idha arada an ya'kula aw yashraba aw yanam an yatawadda'a wudu'ahu lis-salah. Wannan hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud. Wancan na farkon yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. To a wannan hadisin na Ammar ibn Yasir, hadisin Aisha yana cikin Muslim, hadisin Ammar ibn Yasir yana cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ammar yake cewa manzon Allah sallama yayi rangwame ga mutumin da yake da janaba, in yana so ya ci ko ya sha ko ya bacci, an yatawadda wudu'ahu lis-sala, sai yayi alwala alwalarsa ta sallah. Kaga daga nan sai ya je ya ci ko ya sha ko kuma ya je ya baccin sa. In ya so ya tashi sai ya wanka kuma sai ya ibada. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadukum ahla, idan ɗayan ku ya zai kewa iyalinsa, ma'ana idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa, thumma arada an ya'ud, sannan bayan ya sadu da iyalin kuma bayan lokaci kuma yake so ya sake yi, amma akwai janabar farko a jikinsa, akwai janabar farko a jikinsa kuma yake so ya sake saduwa da iyalin nasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falyatawadda, to yayi alwala, ma'ana a samu alwudu bainal jima'in, ma'ana a samu wudu alwala a tsakanin saduwa guda biyu. Saduwa ta farko kai baka yi wanka ba sai kai alwala sannan kai saduwa ta biyu. Dala mun gano nan? Muslim ya rawaito wannan hadisin da Tirmidhi da Ibn Majah. Wuri na huɗu da aka so mutum ya sake alwala shine qabla al-ghusli sawa'un kana wajiban aw mustahabban, kafin kai wanka. Wankan nan na wajibi ne ko wanka ne na mustahabbi? Wanka ne janaba a jikinka za ka yi wanka, ko mace sai akwai janaba a jikinta ko kuma ta gama al'ada, kaga wannan wankan na wajibi ne. Ko kuma kawai wanka za ka yi ka tafi kasuwa, ko kawai wanka za ta yi kwalliya, kaga wannan ba janaba a jikinta, normal wanka ne. To dukkan su in za a yi ana so a yi alwala. Idan ka saba maza ga kullun ka zo wanka sai ka yi alwala. Kullun ne wannan. Wanka ne na janaba, wanka ne na gama al'ada na mata, wanka ne kawai na jin daɗi, za ga ɗan adam in dai ya saba in ya zo sai ya alwala. To ana son za ka yi wanka ka alwala. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa tace Manzo Allah sallama ya kasance idan tasala min aljanaba, idan manzon Allah zai yi wankan janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi, yana farawa ne da wanke hannayensa. Thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi fayaghsilu farja. Sannan sai ɗebo ruwa da damansa ya zuba a hannun hagunsa sai wanke al'aurarsa. Kaga tsarki kenan. Kaga ya wanke hannun bai sa a ciki ba ko? Sannan ya ɗiba ya zuba a hannun hagu ya yi tsarki, kai ma haka za ka yi. Thumma yatawadda'u wudu'ahu lis-sala, sannan sai manzo Allah ya alwala alwala ta sallah, sannan kuma sai ya wanka. Mun gane nan? Wannan zai sa kullun ka ringa zama a cikin tsarki. Kullun ka ringa zama a cikin tsarki. In za ka yi wanka ya zanto kana haɗawa da alwala. Kar ka yadda ka ringa yin wanka ba alwala. An so kai wannan, akwai samun lada. Abu na biyar da aka so mutum ya yi alwala domin shi shine aklu ma massathu nar, cin abin da wuta ta taba, nama ne ko abinci. An so idan ka ci sai kuma ka yi mai, sai ka yi alwala, mustahabi ne, in baka yi ba ba laifi. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, saboda hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tawadda'u mimma massatin nar, ku saki alwala ko ku yi alwala idan kun ci abin da wuta ta taba. Malam ya ce wa huwa mahmulun alal istihbabi, amma wannan mustahabbi ne, an so ne, in baka yi baka yi laifi ba. Li hadisi Amr ibn Umayyah ad-Damari, saboda hadisin Amru ibn Umayya ad-Damari qala, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yahtazzu min katifi shatin, ya ce na ga manzon Allah sallama yana yanka daga allanka fadar tinkiya ko akuya. Yana yanka, yahtazzu shine yana yanka, mana yana yanka, fa akala min sai ci daga wannan naman. Bayan ya ci, fa du'iya ila sala, sai aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kira sallah. Muna gane da lokacin sallah aka kira zuwa ga sallah, manzala yana cin wannan abun, fa kama, sai ya miƙe, wa taraha sikin, sai dan aje wukar. Kaga inda in dai ka ci abin da wuta ta taba sai ka sake alwala ne, da manzala nan gurin me ya kamata ya je? Sai ya je alwala ko? Amma tunda shi yake koyar da shari'a, sai yake koya ma wani gaba kuma da ya halatta. Wa salla, sai ya salla ba tare da ya alwala ba. Wa salla wa lam yatawadda, sai ya salla ba tare da ya yi alwala ba. Ashe duk abin da aka dafa shi, ka zo naman da aka dafa ka zo ka ci, kana da zaɓi biyu. In ka so ka sake alwala, wannan nurun ala nur. In baka so baka je alwalar da kake da ita kai sallah, aka sallah ta yi. Ta yi ko bata ba? Ta yi. To da haka ake addini. Kaga duk abin da ma kawo sai mu ce annabi yayi ko annabi ya kaza. Sannan wani abu nake so mu lura da shi shine duk hadisin da zai ma magana akan wanka ko akan janaba, za a ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke rawaito shi. Muna gane? Saboda duk abin da ya shafi cikin gida, ilimi a cikin gida, matan mutum ta fi kowa sanin shi. Duk yadda za ka yi bayanin mutum, shi sa in wata mace ta zo ta ce mijinta yana mata kaza, yana mata kaza, sai ka ga kamar ƙarya take. Da gaske ne. Wani ga yadda yake wanka ashar a cikin gidansa za ka sha mamaki. Ina gama gaskiya. Kuma gan shi a waje ya ɗage wando da ashuwaki yana kukui kukui, amma a cikin gida ya wanka mata ashar. Amma gan shi ya ɗage wandonsa, Ahlus sunna raqamul awwal na farko, ga ashuwaki, ga ɗage wando, ga gemu, amma a cikin ya wanka mata ashar. Saboda in ta zo ta faɗa kuma ce ƙarya take, haba wannan Ustaz ɗin kamili. Shi sa wani za a gan shi da bajinta a waje, kaga shaddarsa mai kyau, agogonsa mai kyau, takalminsa mai kyau, sai ka ɗauka matarsa ma haka ne. Amma ka ji ga mun cika sau ɗaya ke mata ɗinki a shekara, ita ma a tamfar 5,000 ko ta 6,000. Wani ma ya ce in ma yana yi kenan. Amma shi ɗin da shadda mai tsada take ya santa, gezna mai kyau zai ringa fallewa yana sawa, amma matarsa ba taɓa sa gezna ba. Shi sa wanda ya fi kowa sanin mutum, to matarka ta fi kowa sanin ka. Shi sa mata suna da haƙuri, da mata suna fitowa su ringa tona maza asiri, da wani in ya zo gurin ƙanwarka daga ranar za ka kore shi.
Na gaba gaskiya ko rasu za ka yi. To amma mata suna da sirri. In mace tana son ka, ka cutar da ita, ka takura mata, sai ta hakura in tana son ka. Amma mata son ka za ta yi ma sharri. Wani bawan Allah iya zaune da matarsa, tana neman su rabu tai tai tai, da tashi kawai sai ta dage akan wai ba shi da lafiya, ma'ana ba zai iya mu'amala aure da ita ba. Da haka da ta mai wannan sharrin sai suke ce mata Allah ya isa, saboda ya ta cuce shi. Yana yin aure ba a yi shekara ba kuma sai ga wannan amarya ita kuma ta haihu. Kaga wancan ƙarya take kenan. To amma za ta yi ma sharri kowane iri. Za ga mata Annabi sallama su suke ruwaito abubuwa na janaba na banɗaki. Shi sa aka samu bambanci tsakanin Aisha da Huzaifa. Aisha ta ce duk wanda ya ce ma manzala sallama ya taɓa yin fitsari a tsaye to ƙarya yi. Huzaifa a cikin Bukhari ya ce ya ga Annabi sallama a wajen mazubin wasu mutane ya yi fitsari a tsaye. Saboda fitsari a tsaye kai za ka ji bambarakwai. A garinku ne fitsari a tsugune yake shine daidai, a tsaye ko ba daidai ba ne, duk daidai ne. Da fitsari a tsugune da fitsari a tsaye duk ɗaya ne, ba wani fitsarin ƙarna a ciki, duk na musulmi ne. Sai dai abin da ya kamata shine in za ka yi, in dai za a ganka ka yi ta hanyar da kar ka zuba da kanka mutunci. Al'adar garin Hausa yadda ake fitsari shine mai a tsugune, to kai a tsugune. Amma a cikin gidanka ka shiga toilet ɗinka sai kai aiki da hadisin Huzaifa, ka miƙe tsaye ka callara shi. Dala ba haka ba? Ka yi aiki da hadisin Huzaifa. In ka tsugune kuma ka yi aiki da hadisin Aisha. To shi sa malamai sai suka ce ita Aisha ta rawaito abin da take annabi yana yi ne a cikin gida sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Huzaifa ya taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan, shi sa ya faɗa. To me rigima a ciki? Da wanda ya fitsari a tsaye da wanda ya tsugune, ga mun ladan su. Ladan me ya tsaye nawa? Ladan me ya tsugune nawa? Ko ladan me ya tsugune nawa? Zunubin me ya tsaye nawa? Ga motsa nan Malik ya kawo magana hadisin su Abdullahi dan Umar ne sun yi fitsari a tsaye. Kai ma tana kamata kai a cikin banɗakin gidanku. Allah ya sa mu dace. Ita shari'a ba wai kawai zaka hukunta shari'a wai da tunaninka ba ne. A'a, da nassin shari'a ake hukunta shari'a. Da nassin shari'a. Akwai abubuwan da ba Qur'ani ba hadisi ba ne, amma malamai sun taɓa faɗar su. Muna gane ha? Yanzu misali, ai akwai wanda malaman da suka yi fatawa, ka auro mata biyu, ɗaya 'yar gidan masu kuɗi, ɗaya 'yar gidan talakawa. Wannan ta saba da ci kaza, ta sha ice cream, ta sha yogurt, ta da sarto, in ka tashi haka za ka ringa bata. Wannan kuma ta tashi ta yi ɗumame, ta ci wake da shinkafa. In ga tashi sai ka mata ɗumame da wake da shinkafa. Haka suka ce. Abin da suka kalla su wadata iyaye suka kalla, amma wajen ciyarwa wadatar miji ake kalla da kuma haƙƙi. Da haka abin da ka ba 'ya'yan mai kuɗi, ita ka ba ɗan talaka, tunda kai ne mai ciyarwa ɗin. Kuma kai ne Allah ya ce ma liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Muna gane ha? Da haka ake bin shari'a a koyi addini. Wani sai ya zo ya ringa cewa yanzu annabi za ku ce ya yi fitsari a tsaye, to ka fi Huzaifa san sa ne? Illa ya kaka ce babu hadisin a cikin Bukhari ko? Mu kuma sai mu buɗo mu nuna ma, tunda mun karanta ba labari muka ji ba. Sai mu buɗo Bukharin sai mu nuna ma gashi Bukhari ya rawaito, Huzaifa ya faɗa, da haka sunna ne. In mutum yayi ba laifi ba. Amma kullun Sayyidina Ali yana cewa, yana nan a cikin Bukhari, Sayyidina Ali yana cewa hadithun nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhibu Allah wa rasula. Ku ringa nuna mutane abin da za su gane. In za ka yi a cikin mutane kai fitsarinka a me a tsugune. Don wannan ita al'adar mu shine abin da ina gani mutuncinka ba zai zube ba. Amma in kaske kai a tsaya idan mutane jahilai suka ganka za su ce kai arne ne. Dala baka ba? Amma ka je ban ɗakin ka mai kyau, kai kayan ka tsaye, ko ka je gurin ban ɗakin da baka so ka ɗauki cuta, sai ka yi a tsaye don kar cutar ƙasa ta biyo ka. Wannan ba sabo ba ne, in kai sai ka wanke shi kenan. Dala mun gane? Abu na gaba shine dukkan sallah in zaka yi ana so ka alwala, saboda hadisin Buraida Da ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli sala. Manzon Allah duk sallah sai ya alwala. Misali yanzu na yi sallah asuba, azhar ta zo ina da alwala, to manzon Allah sai ya sake yin alwala. Wannan na ta zo, la'asar ta zo kuma yana da alwala, sai ya sake yi. Ma'ana duk sallah yana mata mai alwalatta. An so wannan, ba dole ba ne. Zaka yin sallar, na ji wani yana faɗa a gurin karatunsa, wai akwai wani wali da ya shekara 10, wai alwalar sallar asuba da ya take sallar isha, shekara 10. Ba makareta ne su. Ga wani ma ya ce wani yana saukar Qur'ani wai ko 70,000 ko dai 70 ko 70,000, mu bashi 70 kawai, yana yin saukar Qur'ani 70 a awa 24. Ka ƙarya ne wannan. Akwai wanda zai iya saukar Qur'ani a awa ɗaya ya sauke Qur'ani? To ko da za ka yi awa ɗaya a kwana ɗaya za ka yi sauka 24 ne. Ko da ke wani wanda ya fi shi ƙarya ya ce, wani wanda ya fi shi ƙarya ma ya ce a minti 30. Wannan duk magana ce ta wanda ba su haddace Qur'ani ba, ba su taɓa koyon su haddace Alƙur'ani. Amma da a ce sun haddace Alƙur'ani, ba wanda zai ce za a yi saukar Qur'ani. Har ma zai faɗi labarin wani ba, wai wani waliyi ne, wani ya zo gurinsa wajen karama, wancan ɗin kafin karanta Fatiha, shi kuma ɗaya waliyin ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Suratul Nisa, ya karanta Ma'ida. Yace tabi na ce wannan wali kamar iska. Allah rufa mana asiri. Falamma kana yawmul fath tawadda wa masa ala khuffai. Lokacin da aka zo shekarar Fathu Makka, manzo Allah ya daula ya shafa akan kuffinsa. Wa salla salawati bi wudu'in wahid, yayi salloli da alwala guda ɗaya. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'alu, na ga ka aikata wani abu da da baka aikatawa, shine kai salloli da yawa da alwala ɗaya. Fa qala, sai annabi ya ce, amdan fa'altuhu ya Umar, ina sanan aikata haka ya Umar, so nake mutane su gane shi ma hakan sunna ne. Muna gane ha? Wannan hadisin yana cikin Muslim. Kuma ina jin lokacin mu yayi. Adam abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.